والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم. Malamai sun gabatar da wa'azozi tun daga Malam Hassan Alhat da babban malaminmu Malam Musa Na'ibin Limamin Locust da sakataren ƙungiya na yanki Malam Dan Masani, sannan sai Malam Mu'azu Muhammad. Duka kusan karatunsu iri guda ne. Shugaban majalisar malamai shine sun nuna mana falalan neman ilimin addini. Wannan shine manufa ta zuwan wannan masallaci, faɗakar da junanmu mahimmancin karatun da ake tsakanin magariba da isha'i da kuma wadda ake bayan su bashi. Gani da abubuwa sun sa muna yin baya-baya a daidai lokacin da muke da bukatuwan kuma ilimin, yasa JIBWIS na wannan yanki ta shirya irin wannan zagaye. Yau Allah ya kaddara nan masallacin za mu jira, masallacin ƙofar gidan sarkin ƙofa, marigayi Alhaji Dambo Mai Sa'a, wanda muna masa kyakkyawan zato. Allah ya haskaka kabarinsa. Yasa na ce muna masa kyakkyawan zato. Wannan masallaci da kuke gani, Allah ya sani lokacin da ya ba da wurin za a yi wannan masallaci, burinsa a yi juma'a. Burinsa a yi juma'a. Amma Allah bisa tsarinsa da yadda ya tsara abinsa, bai zama na juma'a ba sai bayan bashi. Wannan ke daɗa nuna mana alaman hanya mai kyau yake a kai, kuma a haka ya tafi. Domin kai buri Allah ya cika ma burinka, wannan yana nuna kana tare da Allah, Allah ma yana tare da kai. Allah ka sakan kama wannan bawan Allah da alhairi, kyawawan ayyukansa Allah ya kai ma'auninsa. A ‘yan uwa, ba abin da ya sa muka tsara wannan illa a gudu tare a tsira tare. Majalisun karatu na tsakanin magariba da isha'i, tsakani da Allah, in ka zaga masallatai to fa ana yin baya baya. Wannan ya yi daidai. Amma don Allah ga wata tambaya da nake so in yi mana, don Allah a amsa mun ita, amma kuma a ilmance ba da ka ba. Bayan kalmar shahada babu abin da ya fi sallah mahimmanci, ko akwai? Babu. Sallan nan da sauraron karatu, don Allah a mizani na shari'a wanne ne ke gaba da wani? Na? Sauraron karatu ko ya fi sallan mahimmanci. To amma dube mu, in aka yi magariba za mu cika masallaci makil. Da an sami wani bawan Allah wanda ya jajirce, ya bi malamai, ya samo karatu, ya zo ya ba da lokacinsa free ba tare da ya nemi kwandala a hannun wani ba, ya buɗe ya ce zai yi karatu tsakanin magariba da isha'i. Limamin da ya sallar magariba yana cewa assalamu alaikum, zanzarewa ɗai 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 ɗai, sai a bar malamin nan da 'yan tsirarun mutane. Sai can malami ya zo babi, ya ƙara babin kara littafi, ya tsaya a babi ya ce nan za mu kwana a yi addu'a. Sai a lada ne ya zo kira sallah, sai kaga jama'a nan sun dawo sun cika masallaci makil. Don Allah haka ne ko ba haka ba ne? Yana faruwa a nan?
Na'am? To amsa bai ba. Ya yi karo, wasu sun ce na faruwa, wasu ce baya faruwa. To wanne zan ɗauka ne? Baya faruwa. To Allah ya taimake ku ku tsara wannan. Wani wurin haka bai faruwa. To idan al'umma suka koma suna tozarta majalisin ilimi, to Allah fa yana da hukuma. Tozarta majalisin ilimi haɗari ne ga al'umman Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Allah na iya jarabtar mu da coronavirus. Allah na iya jarabtar mu da tsadan abinci kamar yadda Malam Mu'azu ya faɗi yanzu, ta dalilin mun tozarta majalisin ilimi. Don haka wallahi wannan shine manufan wannan gayyato malamai. Wasu limamai ne na juma'a, wasu malamai ne a majalisun masallatansu, wasu limamai ne na amsa salawatu, amma muka daƙile kowa mu zo mu yawo mu tsaya mu isar da wannan sako. Saboda haka jama'an masallacin ƙofar gidan sarkin ƙofa mun isar da sako da mutanen yanki gaba ɗaya mun isar da sako. A tashi a ba da haɗin kai, a samu karatuttuka da ake yi tsakanin magariba da isha'i da wanda ake mana bayan su bayi. Na sani malaman da suke karantarwa a wannan yanki babu wani malami da muke biyan shi kwandala. Hasali ma littafin da malami zai karantar a masallaci zaka iske galibi, ban ce duka ba, shi yake zuwa ɗan littafai so abinsa. Malamai haka ne ko ba haka ba? To in malami ya iya ƙoƙarin wannan, kai da za a baka ka saurara ka ji, ai ina ganin an magatanci ɗan uwa. A malam dan masani cikin bayanoninsa ɗazu, wazozin da ya kawo kisan, ya kawo maganan Huzaifatu bin Yaman, ya faɗi wani sufa na shi sahibu sirrin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana sirri da Huzaifa, yakan kuma ce zan gaya ma wannan magana amma kaka gaya ma kowa. Manzon Allah ya tashi ya ayyana sunayen mutum 36 ya ce duk munafukai ne. Kaga an mun kuru da yake an ji maganar munafukai. 36 ya ayyana su ce duk munafukai ne. Amma Huzaifa ya gaya. Sai da Umar da ya ji sai firgita, ya tsorata, ya zo ya sami Huzaifa, ina gama ka da Allah Huzaifa ka gaya mun ina cikin mutum 36. Huzaifa ya ce baka ciki. Ya ce to da Allah dawa dawa, ya ce a ba zan gaya ba. Ku duba daraja irin ta Sayyidina Umar, ya zo neman ilimin gane munafukai wajen Huzaifa, kuma har yana gama shi da Allah ya ce ba zai gaya masa ba. Amma Sayyidina Umar bai haƙura ba. Sai ya zo a garin Madina in an yi rasuwa, sai ya duba tun daga sahun farko har sahun duka, sai ya duba in ya ga Huzaifa sai ya tsaya a yi sallah da shi, ya san wanda ya rasu nan ba munafiki ba. Amma in ya ga ba Huzaifa sai ya sansaɗe, ya sansaɗe, ya suɗaɗe, sai ya gudu abinsa. Ku duba naciya na neman ilimi irin na Sayyidina Umar ne gane waye munafiki, ya sa yana bin wannan mataki. To ballantana mu. Na sha faɗin wani hadisi wadda da kun ba malamai haɗin kai, da an buɗe hadisin aka yi masa bayanoni gamsassu tare da haɗin kanku, da ya warware mana matsalolin da muke ciki a yau. Wani hadisi ko hadisi ne guda ɗaya, na faɗe shi a sauran masallatai, nan ma zan faɗe shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, iza arada Allahu bi abdihi khairan ibtalahu. In Allah ya nufin wani bawansa da alkhairi, sai ya sa masa damuwa, sai ya jeho masa abin da zai dame shi, ko dai a jikinsa, ko a dukiyansa, ko a 'ya'yansa, ko a matansa.
Ko damuwa ma kawai ya ba CDD ba sadar, kawai ya rikice ya rasa inda zai sa kansa. To gashi damuwar nan kuma kowane lokaci musulmi ya sallah ka roki Allah, Allah ka cire min damuwa, ko ba ka ko da ba sani ba mutum na iya goce. To amma da misali an zo karanta wannan hadisi, mun cika gaban malami makil, wannan yi tambaya nan, wannan yi tambaya nan, wannan yi tambaya nan, malamin nan zai ji ƙarfi ya warware mana irin wani hadisi yadda za mu gane bakin zaren. Sai mu gane ashe idan Allah ya jeho maka wata 'yar damuwa, ƙarƙashin damuwan in kai ma Allah ɗa'a sai ka gane alhairi Allah ya jeho ma ita. Ƙila da an barka da walwala da jin daɗi, wataƙila da ba za ka waiwaya ka koma ka gano inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufin saukar da musiba da kuma akasin musiba ba. Yan uwa musulmi, har wa yau wani malami mai wani littafi wasiyyati shar'iyya yana cewa wa khairul libasil mar'i da'atu rabbih wala khaira fi man kana lillahi asiya. Wato mafificin tufafin da mutum zai yi ado da shi shine yin ma Allah biyayya. To yin ma Allah biyayya bai yiwa da ka, bai yiwa da maulanka, bai yiwa da na ga ya dace in ma Allah da'a. Yin ma Allah da'a wanda zaka sami ladansa sai an yi shi ƙarƙashin a karanta, a san inda ake ma Allah da'a, a san inda in an yi an saba ma Allah. To ina laifin malami ya zo ya buɗe Riyadu Salihin, ya buɗe Arba'una Hadis, yana karanta mana hadis, yana mana bayani, muna abinda ba mu gane ba muna tambaya. To ina hanyar tsira da ta wuce wannan? Kun ga hikiman kawo karatu tsakanin magariba da isha da bayan su bayi, lokacin ne kowa ke da fursa, kowa ya je ya yi buge-buge noman duniyarsa da rana, ya dawo gida, an zo an yi sallar magriba, tsakani tsantsa bai wuce awa guda ba, in an daɗe awa ɗaya. Wannan daman ita ne ake so ka ci ribanta, ka gane wannan addini. Kun ga addini na musulunci da shi addini ne na wayayyu, ba addini na gidadawa ba. Wallahi addini ne wanda aka gina shi akan basira da wayewa. Ana son kowane musulmi ya gane sirrin da ke cikin wannan addini don ya bauta ma Allah da shi, kuma ya zama kariya, ya kare addinin da wannan addini. Saboda haka yan uwa musulmi, wannan shine ɗaya daga cikin jeren tsarin wa'azinmu yau. Wannan shine masallaci na huɗu da idan Allah mun yi rabi, yanzu saura huɗu. Wannan kuma gwaji ne, za mu zo mu zaga sauran masallatai duka, amma nan an zaɓi huɗu, ai an zaɓi takwas: biyu yamma, biyu arewa, biyu kudu, biyu gabashi na wannan yanki. Kun ga kowa ya zama ya bar rekod. Wannan ƙungiya Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Allah ka ji kan Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ka rahamshe shi, Allah ya haskaka kabarinsa. Ya ci ƙasar nan wallahi da wa'azi, ba da takobi ko bindiga ba, a'a, da wa'azi ya ci ƙasar nan. Gashi yanzu ita wannan ƙungiya ta zama hantsi ga gidan kowa, ba gidan da babu. Kai hatta waɗanda suke ƙoƙarin faɗa da ƙungiyar a fili sun dawo suna kwaikwayonta. A kira'an sallah suna kwaikwayo, a karatun addini suna kwaikwayo, a karatun matan aure suna kwaikwayo, a shiga ma na sutura suna kwaikwayo, a magana ma suna kwaikwayo, a kafa hujja da aya ko hadisi ma suna kwaikwayo. Wannan nasara ce ta Malam Abubakar Mahmud.
Allah ya bashi. To ya kamata ni da kai mu bar record. Kun ga ba na yi maganan marigayi Alhaji Dambo mai sa'a ba, ni kujeran shi na gada, kujeran a zalance. Kun ga wannan aikin da muke na zagayen nan, na rantse muku da Allah yana da kuma su a kabarinsa. Domin man dalla alal khairi ka fa'il. Ka zo ka ɗora mutane akan turba, mutanen nan suka fara tafiya, duk abin da suka aiwata na alheri kana da kamar. Kun ga ba an sa sallar juma'a a nan ba? Wallahi in Allah ya kaddara mutane miliyan 1 suka yi sallar juma'a a juma'a ɗaya, dan ba mai sa'a yana da ladan juma'a mutum 1000. Haka ne ko ba haka bane? Malamai ne ba haka ne ko ba haka bane? Yana da ladan juma'a mutum 1000, amma bai na kabari. Ba to ba mutum miliyan, yawa ya mutum miliyan. Domin man ja'a bil hasanati falahu, yawa Allah saka muku da alheri. To kai wani irin record ka bari? To wannan karatun da kuka gan shi, idan malamin addini ya zauna ya karantar da ɗalibansa hadisi ɗaya, ba hadisi ɗaya kenan ba, ka kaddara za a karanta hadisi ɗaya tsakanin magariba da isha'i, sai aka yi sa'a mutum 10 suka karanci hadisin, suka gane, suka je suna aiki da shi, wallahi har duniya ta naɗe ƙasa yana nan yana samun ladan wannan karatu. Kai ma in ka sanar da wani, kai ma kana da shi. Kai wato in kuna jin bonus da shari'a ke ba al'umman annabi shine wannan ga islamiyya. Amma duk da wannan mugun tsoho wanda ya daɗe yana ma al'umman annabi ɓanna, ya daɗe yana faɗa da ɗan adam, yana adawa da ɗan adam, baya son ya ga ɗan adam ya shiga aljanna. In malami ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ga ya tashi ya bayyana da kansa a fili. Ko ba haka ba? Zai bayyana da kansa. Kuma kar ka ɗauka a'a ya fita waje yana da bukata ne, ko bayan gida ya kama shi, ko a'a zai je, a'a zai je ya buɗe dandamalin fira a waje, ba zai dawo masallaci ba sai an kira sallah. Wannan yana daga cikin nau'in tozarta ilimi. Ɗan uwa, mu ji tsoron Allah, mu bauta ma Allah. Sannan saƙona na ƙarke a ilimin addini, mu ɗauki wanda ya fi tsada, ya fi daraja, mu fifita shi a kan sauran. A musulunci gaba ɗaya ba mai falala, ba mai darajar ilimin aƙida. Aƙida, sanin Allah, tauhid. Mu matsi malamai waɗanda suka san ilimin aƙida, mu gane Allah ganewa na haƙiƙa. Wallahi muna da matsala akan fannin tauhid. Abin nan da izalatul bid'a wa kamar suna ta dora mu akai, wallahi muna da matsala ta. Allah ya ni'imta mu da malamai gogaggu waɗanda suka goge akan irin wannan fanni. Wallahi summa billahi, mu koma wajen su mu nemi sanin Allah sani na hakika don mu bauta ma Allah, mu sami ladan bautar. Wannan shine saƙona. Sannan na biyu, JIBWIS yankin kudu. JIBWIS yankin kudu, wani bawan Allah ya ɗauki mota sabuwa ya miƙa mata. Da Allah ina roƙon arziki ku sa wannan bawan Allah cikin addu'a, Allah ya saka maka masa da mafi alherin abin da ya miƙa. Kuma wannan mota ta JIBWIS ce yankin kudu, ga ta nan ma har an zana mata JIBWIS yankin kudu, wadda wannan bawan Allah shugabanta na da, wadda Allah ya marasuwa shi ne Alhaji Danko mai sa'a, gurbinsa muke bi. Su suka rungumi wannan ƙungiyar a lokacin da ɗan izala ya zama mai matsala, ya zama mai baƙin jini. Mu yanzu muna cin bulus ne, ni dai bulus nake ci ni, domin ɗanɗanon wahalar da su suka yi mu ba mu yi ba. Ta yadda za a ganka A shiga waƙe ɗan izala mugu bawa jaki banza la'anani. Yanzu ko da za a ganka, a Ustaz, assalamu alaikum Ustaz, ana karrama ka, ana daraja ka. Amma su a zamanin da suka yada izalar su a lokacin, a'a, ko wajen aure ne masu musu habaici.
Allah tsina ɗan izala a gidan Alhaji.
Yawwa, yawwa, to kun ji ta fito. Saboda haka yan uwa, wannan shine nasihan da zan yi, zan kuma takaita saboda kan mu cinye lokaci, na ga akwai dattawa.
Hawan daushe.
Mu kuma malaman izala sun koya mana girmama dattijai. Tabbas karantar wanda Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta yi ma 'ya'yanta akwai girmama na gaba. Mu ɗan ɗaga musu ƙafa. In Allah ya sa tunda za mu yi maimai, wataƙila za mu dawo nan, ko ba mu wasu ma za su dawo da irin wannan zagayen da ya tunatar da juna irin waɗannan abubuwa. Da fatan Allah kai mana gamo da katar a fitintunun da suka addabe mu, Allah kai mana maganin su. A waɗannan fitintunu na sace jama'a da fitintunun nan na tsadan abinci, Allah mun tuba, mun yi tawassuli da wannan aikin, Allah mun tuba, Allah ka yaye mana waɗannan abubuwa. Bawan Allah yakan yi tawassuli ne da wani aikin alhairi da ya sai roƙi Allah. In ya roƙi Allah, shi kuma Allah sai ya dube shi, ya dubi wannan aiki da ya sai ya yaye masa abin da yake ciki na damuwa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.